Ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Sanadin Chatting, wanda Mrs. Fawaz ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Sanadin Chatting ya ƙunsa. Sanadin Chatting, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Minal ce kwance kan katifar ta riƙe da waya ƙirar Itel a hannunta. Tana typing tana murmushi. Daga gani ka san tana jin daɗin hirar da take yi ɗin. Minal, Minal. Na'am Umma. Wai me kike yi ne a ɗakin nan da ba za ki fito ba ne? Ba komai Umma, gani nan zuwa. Kina nan akan waya ko? Kai ni wannan jaraba da zamani ya zo mana da shi, Allah ka yi mana magani. Haba jama'a, a ce mutum ba shi da aikin yi sai dai kullum cikin taɓa waya. To ki fito ki ɗora mana abinci. Don wallahi bai yiwuwa ina da ɗiya budurwa kamar ki amma in dinga shiga kicin. To Umma, ina zuwa, bara na yi musu reply. Allah dai ya kyauta. Ta kai minti 30 kafin ta fito daga ɗakin. Da wayar a hannunta tana duba message. Ko gabanta ba ta kallo. Ta zo ta ɗora abincin. Still phone ɗin tana hannunta. Tana girki tana chatting. Ta raba hankalinta gida biyu. A haka dai har aka samu ta gama girkin. Bayan ta gama tana cin abincin ma still chatting ɗin take yi. Abin ba ƙaramin damun Umma yake yi ba. Yanda gaba ɗaya chatting ya fara dominating rayuwar ɗiyar tata. Haka Minal take raba dare tana chatting. Sai ta kai ƙarfe 2 tana chatting. Daga group zuwa personal message. Wata rana da dare tana online around 12:45 a.m. Tana chatting. Sai ta ga baƙuwar namba ta yi mata magana. Aminci a gare ki ya ke ma'abociyar murmushi mai sanyaya zuciya. Amin, godiya nake. Gaskiya Minal kina da kyau ba na wasa ba. Kyawunki ya zarce duk yanda mai misali zai iya misaltawa. Haka dai aka dinga ƙawata ta. Ana zuzuta mata kyawun da take da shi. Har sai da ta ji kamar kanta zai fasa ɗakin da take ciki. Daga baya dai ta ce, wai shin kai waye ne? Da kake ta bayani ba ka yi introducing ɗin kanka ba. Sunana Jalaluddini. To ina ka samu namba ta? Ai samun nambar ki ba wani abu ba ne. Kin san Hausawa na cewa garin masoyi baya nisa. Especially special masoyiya kamar ki. Wato special masoyiya. Of course. Don't you know you are special? Hmm kawai ta ce. Haka suka yi ta chatting har dare ya tsala wajen ƙarfe 3. Sannan ta ce ta fara jin barci za ta kwanta. Jalal ya ce, to ya ma'abociyar ƙamshi mai daɗi, ki yi barci mai ni'ima ɗauke da mafarkin Jalal ɗinki. Wato har ya zama nawa kenan. Na har abada ma kuwa. Aminci ya zo a gare ki. Sai ta ga har ya sauka. Ita kan mamakin shi take yi yadda ya iya tsara kalamai har haka. Ga shi ya yi ta koɗa mutum har sai ma ya sa ka fara girman kai. Haka dai tana ta saƙe-saƙe har barci mai daɗi ya kwashe ta. Cikin ikon Allah sai ta yi mafarki wai ga ta cikin wani lambu mai yalwar fure, ma'abota ƙamshi. A gefenta kuma wani kyakkyawan namiji ne yana cin apple. Suna ta hira cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Ita dai tun da take a duniya ba ta taɓa ganin wani mutum mai kyau irin na wannan mutumin ba. Kuma wai a mafarki shi mijinta ne. Haka suka dinga shan soyayya a mafarkin, ita da wannan kyakkyawan mutumin. A haka ta farka tana jin wani irin farin ciki da nishaɗi. Tamkar a gaske ne abin ya faru. Da ta idar da sallah ta ɗauki wayarta ta buɗe data. Ai ko saƙon Jalal ne ya fara shigowa. Ta duba ta ga aminci a gare ki ya tauraruwa mai haska sauran taurari. Da fatan kin tashi lafiya. Wani murmushi ta saki wanda ya ƙawata kyakkyawar fuskarta. Haka kawai ta tsinci kanta da jin daɗin ganin saƙon shi. Don haka sai ta yi mishi reply. Kai ma haka, na tashi lafiya ƙalau. Na gode wa Allah, ki kwanta ki yi barci ki kuma yi mafarkin Jalal ɗinki. Emoji na murmushi kawai ta tura mishi. Sannan ta duba sauran saƙonnin da suka shigo mata. Daga nan ta kashe data ta kwanta barci. Wannan karan ma mafarkin wannan kyakkyawan mijin nata ta yi. Sai dai a yanzu salon soyayyar nasu ya canza zuwa rayuwar aure sosai. Dan kan akan katifa suke tana kwance ta rufe idonta. Yayin da shi kuma yake mata wasu irin wasanni wanda suka rikita mata lissafi. Ta ji ta a wata duniya wacce ba ta taɓa shigar ta ba. A haka har sai da suka samu biyan buƙata da shi da ita.
Kuma wani abin mamakin bai wuce yadda ta gansa a cikin ɗakinta a kan katifarta, kuma da rigar baccin da ta kwanta ba. Da safe kuwa makara ta yi ba ta tashi ba sai wajen ƙarfe 10. Umma ta zo tana tashinta tana cewa, "Ke Minal, lafiyarki kuwa? Kin kwanta kina wannan bacci har rana ta yi gatsal." Minal ta buɗe ido da ƙyar saboda nauyin da suka yi mata. Har a lokacin bacci take ji. Da ƙyar ta iya tashi. Ta dubi ɗakin a tsorace saboda yadda ta ji ƙamshin mijinta na mafarki ya mamaye ɗakin. Ga kuma babu kaya a jikinta bayan kuma lokacin da ta kwanta da rigar barci a jikinta. Sai ta fara tsorata da lamarin. Ta yi iya yinta ta tuna lokacin da ta cire riga amma ta gagara tunawa. Haka dai ta haƙura ta fito tsakar gida ɗaure da towel a jikinta. Straight banɗaki ta shiga ta yi wanka sannan ta fito. Bata wani tsaya yin kwalliya ba, kawai doguwar riga ta saka. Ko mai bata shafa ba don wani irin kasala take ji. Gaba ɗaya jikinta baya mata daɗi. Ga kuma ciwon kai da yake damunta. Haka dai ta dinga yin aikin gida duk jikinta babu ƙwari. Umma da abin ya ishe ta ta ce, "Wai ni kam Minal ba ki da lafiya ne?" Ta ce, "Wallahi Umma na rasa abin da ke min daɗi, jikina babu ƙwari. Ga shi kaina yana ɗan damuna." Ta ce, "Ayya sannu. Allah ya sawwaƙe. Bara Bashir ya shigo sai ya siyo miki Panadol a kemis." Ta ce, "To Umma." Ki gama cin abincin sai ki kwanta kafin ya siyo ɗin. Ta ce, "To Umma." Bayan Minal ta gama cin abincin sai ta koma ɗakinta ta kwanta. Still ƙamshin nan yana nan, haka ta kwanta tana shaƙar ƙamshin tana mai jin daɗin shi. Ta rasa dalilin da ya sa ƙamshin ke tuna mata da Jalal. Ba ta daɗe da kwanciyar ba sai ga Bashir nan ya shigo gidan. Shi Bashir cousin ɗinta ne, ɗan yayan abbanta. Kuma da shi aka musu baiko nan ba da daɗewa ba za a yi bikinsu. Ya yi wa Umma sannu da gida sannan ya nemi gefen tabarma ya zauna. Yana cewa, "Ina Minal Hajiyar chatting? Yau ban ji motsinta ba sam." Umma ta ce, "Tana ciki ta kwanta wai ba ta jin daɗi. Dama na ce ta jira ka shigo sai ka je kemis ka siyo mata Panadol." A ruɗe Bashir ya tashi yana shirin shiga ɗakin Minal. At the same time yana tambayar Umma me ya same ta. Umma ta ce wai kanta ke mata ciwo kuma jikinta babu ƙwari. Lokacin har ma ya ƙarasa shiga ɗakin. Ya ganta kwance lamo idonta a rufe kamar mai barci. Ya ƙarasa ya zauna a gefen katifar ya ce, "Sannu Habibati, ashe baki ji daɗi ba." Ita ce ba tare da ta buɗe idonta ba. Haka kawai ta ji ba ta son ganin shi sam. Ya ce, "Yanzu ina ke yi miki ciwo?" Da hannu ta nuna mishi kanta. Ya ce, "Allah ya baki lafiya. Bara na je kemis ɗin ɗan Bala na samo miki magani." Ya tashi ya fita daga ɗakin, ita kuma ta ja wani dogon tsuki, wanda bata san dalilin yin hakan ba. Miƙa hannu ta yi ta ɗauko phone ɗinta ta buɗe data. Jalal take son chatting da shi. Don wannan ƙamshin sai tuna mata shi yake yi. Tana buɗewa kuwa sai ta ga saƙonnin shi. "Aminci a gare ki tauraruwar taurari, barka da hawa online." Nan da nan ta ji ciwon kanta ya tafi gaba ɗaya. Jikinta ya yi mata ƙwari. Ta yi mishi reply. Tare da kai ya ma'abocin kalamai masu sanyi. Kai amma godiya nake da wannan compliment ɗin. Sai dai ni na san kalamaina ba komai ba ne a kan naki. Na yi kewarki na hawa 3 da minti 45 da sakan 20. Emoji na surprise ta yi mishi sending. Sannan ta ce, "Lalle babu kamar ka wajen iya kalami. Yanzu har da hours, minute da second kake counting? Kin wuce haka. Kina da muhimmancin da ya kamata a ce komai naki a lissafe yake. Musamman ga zuciyar da ta kasance cikin begenki a kowace daƙiƙa." Wani farin ciki take ji yana mamaye ko'ina na zuciyarta. Ita dai ta tabbatar ba son shi take yi ba, amma kuma tana jin daɗin chatting da shi fiye da kowa. Kalaman shi suna saka mata farin ciki da kuma jin ita wata ce. Tana cikin chatting ɗin sai ga Bashir ya dawo. Ya shigo sai mamaki ya cika shi. Ganin yanzu ya fita ya bar ta a kwance. Magana ma ba ta son yi. Amma kuma wai har ta wartsake tana chatting. Ga farin ciki da fara'a bayyane kan fuskarta. Ita bata ma san ya shigo ba, hankalinta gaba ɗaya yana kan Jalal. Sai kawai ta tsinkayi muryar shi yana cewa, "Habibati, har kin warke kenan. Ko da yake ke da chatting ɗin nan naki sai a slow. In dai ba ciwon mutuwa ne ya kama ki ba, ba za ki iya zama minti 10 babu shi ba." Wani mugun haushinsa ne ya kama ta, jin abin da yake faɗa. Don haka yana rufe baki ta ce, "Na yi ɗin sai ka zo ka yi maganin abin."
Wani irin shock ya samu, don tun da yake da ita bata taɓa mayar mishi da raddin magana ba sai yau. Kuma a iya sanin shi da ita, ba ta da rashin kunya, don haka sai ya ji abin bambara-ƙwai. Ya dube ta ya ga hankalinta kwance, ta koma kan chat ɗinta. Don haka jiki a sanyaye ya ajiye mata maganin ya fita daga ɗakin. Yana faɗin, "Allah ya baki haƙuri, ba da wata manufa na faɗi hakan ba." Ya ajiye mata ledar ya fita. Ita kuma ta ci gaba da chatting ɗinta. Sai bayan sun yi sallama da Jalal ne ta kula da bata kyauta wa Bashir ba. Ta ɗauki ledar maganin za ta ajiye a kan madubi sai ta ji ledar da nauyi. Ta duba ta ga Maltina ne da madara ya siyo mata. Don Umma ta gaya mishi bata ci wani abincin kirki ba. A fili ta ce, "Allah sarki yayana, bara na je na ba shi haƙuri." Ta fito ta same su a kan tabarma shi da Umma suna ta hira suna cin gyaɗa marau. Ta nuna wa Umma kayan da Bashir ya siyo mata. Sannan ta ce masa, "Yayana har da ɗawainiya haka, na gode, Allah ya saka da mafificin alkhairi." Ya ce, "Haba Habibati, you are more than this. Ke dai Allah ya bani kuɗi ki ga yadda miji ke shagwaɓa matar shi." Umma ta ce, "Amin Bashiru, Allah ya ida nufi." Ya ce, "Amin Ummanmu. Allah ya ja mana da ranki Hajiya Umma." Ta yi dariya ta ce, "Ja'iri, za ka fara tsokana ta kamar wata kakarka? To Allah ba zai bar muku ni ba." Ita dai Minal ta haɗa Maltina da madararta tana sha, tana cin biskit, yayin da Bashir ke gefe yana cin gyaɗa. Umma kuma ta tafi tana huta wutar girkin rana. Da dare sun daɗe suna chatting da Jalal, inda daga ƙarshe suka yi sallama ya ce mata, "Aminci a gare ki gimbiyar mata. Ki yi bacci mai ni'ima ɗauke da mafarkin Jalal ɗinki." Ta ce, "Ni kam har na haddace wannan karatun, a sake wani sabo." Ya ce, "Wannan karatun ba zai canza ba, domin yana da matuƙar muhimmanci. Ke dai ki kwanta, Jamal ɗinki zai kawo miki ziyara, ya taya ki barci kuma ya samar miki da sukuni." Ta ce, "To ina jiran ka. Aminci a gare ki." Ya sauka. Ta yi wanka sannan ta kwanta barci. Ba ta daɗe da kwanciya ba sai ta fara mafarki da shi. Tana zaune a wani fili ƙarƙashin bishiya a kan wata darduma. Ga kayan marmari nan jingim a gabanta. Lokacin da ya ƙaraso inda take ya ce, "Aminci ya zo gare ki ya hasken zuciyata. Ina fatan ba ki daɗe kina jira na ba?" Murmushi ta yi mishi mai sanyi ta ce, "Ban daɗe ba sosai, amma na yi kewarka na mintunan da na jira ka." "Afuwan Gimbiya, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya." "Lafiya lau." Haka suka dinga hira mai daɗi wanda daga ƙarshe hirar tasu ta canza salo, kamar na jiya. Ya jiyar da ita daɗi wanda bata taɓa zaton yana existing ba a duniya. Yau ma bata tashi sallah da wuri ba, ta makara. Amma yau an samu ci gaba don bata tashi da ciwon jiki kamar na jiya ba. Sai dai wani irin shauƙi da take ji a cikin zuciyarta. Wani farin ciki da nishaɗi take ji tamkar tana yawo a kan iska. Sai dai abin da ke bata mamaki, yau ma dai akwai ƙamshin nan a cikin ɗakin nata. Sai dai yau ɗin bata wani damu ba kamar jiya. Kawai ta ci gaba da harkokinta. Ta je ta yi wanka ta ɗauro alwala sannan ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar ta buɗe data ta fara duba saƙonni. Tana hawa Jalal ya mata magana. "Aminci gare ki ya ma'abociyar murmushi. Da fatan kin tashi lafiya." "Lafiya ƙalau. Jalal ɗinki yana ƙaunar ki matuƙar ƙauna." "To ni kam zan so in wannan Jalal ɗin, zan so ka bayyana min kanka, domin zuwa yanzu mun saba a waya amma kuma ba mu haɗu ba har yanzu." "Ke ce baki san ni ba, amma ni na san ki farin sani. Kin san shi masoyi a duk inda yake baya ɓuya." "Haka ne, amma dai ina son ganin ka gaskiya." "Za ki gan ni insha Allah." "Yaushe kenan?" "Duk sanda kike so." "Ko yanzu?" "Eh." "To idan na zo za ki buɗe min ƙofa?" "Me zai hana?" Ya ce, "To ga ni nan zan taho." Da ta ga da gaske yake yi sai ta ce masa, "Ka ga dai serious matter ya kamata ka zo in gan ka." Ya ce, "To ki zaɓi time ɗin da kike son ganina. Zan zo." "To yau nake son ganin ka." "An gama sarauniyar sarakuna. Yanzu dai kada na cika ki da surutu, ki kwanta ki huta. Ok? Aminci a gare ki." Ta kashe wayar ta kwanta barci. Wannan karon mafarkai ta dinga yi barkatai masu ban tsoro. Dama ita ga ta ba gwanar addu'a ba. Haka ta yi baccin a wahale. Da safe tana tashi tun kafin ta bar shimfiɗarta ta ɗauko waya ta fara duba WhatsApp ɗinta. Wannan karon baya online. Ta yi mishi magana na gaisuwa sannan ta tashi ta fito tsakar gida. Umma na zaune tana jin rediyo. Yaya Bashir kuma ya tafi training.
Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da Umma, sannan ta hura gawayi tana kiciniyar haɗa musu breakfast. Bayan ta gama ta yi wanka, sai ta zauna suna cin abinci da Umma suna hira. Sai ga Yaya Bashir da Yaya Yusuf sun shigo a tare. Da fara'a sosai a fuskarta ta ce, "La Yaya Yusuf, yaushe ka zo gari?" Ya kwaikwayi yadda ta yi ya ce, "La Minal, ɗazu da safe na iso kina barci." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Yaya Yusuf yayan Minal ne wanda take bi. Sai dai akwai tazarar shekaru a tsakaninta da shi. Amma wannan bai hana shi nuna mata tsantsar ƙauna ba, kasancewar ita kaɗai mace ce a cikinsu. Bashir da Yusuf jininsu ya haɗu sosai. Bashir ɗin ya girmi Yusuf da kusan shekaru 4, amma hakan bai hana aminta mai ƙarfi shiga tsakaninsu ba. Yusuf ba shi da aboki kuma amini kamar Bashir, haka shi ma Bashir ɗin. Bayan sun natsa an zauna sannan aka ƙara gaggaisawa. Yana ƙyalla ido ya ga abin da suke ci favourite ɗin shi ne, ya ce, "Kai sis, Allah dai ya yi miki albarka. Ya bar ki da Bashir ɗinki. Ba saki ba yaji babu kishiya." Damn, ta ji zuciyarta ta buga. Kanta ya wani irin sara. Nan da nan ta ji gaba ɗaya ta yi losing appetite ɗinta. Yanayinta gaba ɗaya ya ɗauke. Gaba ɗaya sun lura da yanayin canjin da ta samu. Don haka sai Yusuf da Bashir suka haɗa baki wajen tambayar ta abin da ya faru. Sai da ta gama kare musu kallo tamkar yau ta fara ganin su sannan ta ce, kanta ne ke mata ciwon. Umma da ke gefe tana lura da duka abin da ya faru. Ta ce, "O ni Dije, wannan ciwon ya taso min yarinya a gaba." Bashir ya ce, "Sannu Habibati, Allah ya yaye miki wannan ciwon. Amma Umma, ina ganin fa ya kamata a kai ta asibiti a yi mata check-up. Kin san shi ciwon kai alama ne na wani ciwon." Yusuf ya ce, "Gaskiyar ka bro, ina ganin a kai ta asibitin zai fi. Sis, daure ki tashi ki ɗauko hijabinki sai mu je nan Murtala, akwai wani dakta da na sani ya duba ki." Ta ce, "La yaya, na ji sauƙi fa. Ba wani serious ciwon ba ne ba, kar ka damu." Umma ta ce, "Yau na ji yarinya da taurin kai. Wane iri ne za ki ce wani a bari ba sai an kai asibiti ba? Bayan jiya haka kika wuni a kwance. Ko wayar ma da ta zame miki jaraba kasa taɓawa kika yi. Sannan yanzu ki ce wani kin warke, to ki fita a idona in rufe." Ba don ta so ba haka suka tafi asibitin. Sai dai abin mamaki bai wuce yadda duk gwaje-gwajen da aka yi mata ba a gano wani ciwon a tare da ita ba. Don haka dakta ɗin ya yi concluding stress ne ya mata yawa. Don haka ya ce ta je ta samu hutu sosai, sannan ta yawaita shan ruwa da kuma fruit. A bakin asibiti suka tsaya, Bashir ya siya mata fruit da yawa sannan suka dawo gida. Tun da za su tafi yake faman jera mata sannu har suka dawo gida. Ita ko wani irin haushinsa ne yake kama ta. Sam ba ta son yadda yake wani shishshige mata yana damunta. Shi kuma gaba ɗaya tausayi take ba shi. Yana ganin ita kaɗai ta san irin abin da take ji. Ga shi ko ƙuda ba ya son ya ga ya taɓa mishi ita. Da suka dawo gidan, ɗakinta ta wuce ta kwanta kan katifarta tana tunanin mijinta na mafarki. Sosai take jin kewar shi tamkar wanda ta daɗe tare da shi. Ko kuma yana ma existing. Can ta janyo wayarta tana duba last seen ɗin Jalal. Abin mamaki sai ta ga tun asuba da suka yi chatting bai sake hawa ba. Sai ta fara jin babu daɗi. Domin ta saba daga ta kunna data saƙonnin shi zai shigo. Har ta sa hannu za ta rufe data ɗin sai ta ga message ɗin shi. "Aminci a gare ki ya sarauniya, tauraruwa mai haska sauran taurari. Ina ƙofar gidanku." Bata san sanda ta yi wani sassanyen murmushi ba ta yi mishi reply. "Aminci a gare ka, yau na yi kewarka fiye da yacce kake tunani." "Kewar ta ƙare ai tun da ga ni a ƙofar gidanku, sai ki fito ki gan ni." "Wai da gaske kana ƙofar gidanmu? Ya aka yi ka san gidan?" "Kina mamaki ne?" Ta ce, "Sosai ma kuwa." "To bari ki ga zahiri." Kawai sai ta tsinkayi boys ɗin shi wani yaro a tsakar gida yana kwaɗa sallama da cewa, wai ana sallama da Sarauniya Minal. Umma da ke tsakar gida a zaune ta ce, "Wai in ji wane sarkin?" Ai kafin yaron ya ba wa Umma amsa ta leƙo daga ɗakin ta ce masa, "Ka ce ina zuwa." Umma ta ce mata, "Kin san mai neman naki kenan?" Ta ce, "Umma, wallahi wani Jalal ne, amma yanzu zan dawo, ba zan daɗe ba." Umma ta ce, "To ki dai yi a hankali, kin san ni ba zan lamunci tara samari ba, tunda kina da mijinki a hannu. Ban ga dalilin da za ki je kina kula wani ba." Bata ce wa Umma komai ba ta koma ɗaki ta feshe jikinta da turare, sannan ta shafa powder ta saka lip gloss. Ta yi kyau 'yar cas da ita. Baƙar abaya ta saka ta yi rolling kanta da pink ɗin mayafi. Ta fito cike da ɗokin ganin Jalal. Tsaye yake a cikin soron gidan kasancewar waje akwai rana mai zafi.
Bayan shi kawai ta kalla ta ji zuciyarta ta buga dam. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.